Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 21. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai Hajji tuhuma ta ma yake da shigar masa ɗaki? Ni dai wallahi Hajji kina jamin ina zaman zamana. Ta faɗa kamar za ta saki kuka. Yanzu ma na fara jaza miki. Tun ta tara ƙwalla a idanuwanta. Ba zan sake masa shara ba Allah. A yau mutum aiki sannan a rasa me zai saka masa da shi. To ɗakin nasa ɗakin waye fa a cikin gidan nan? Idan baki je kin yi ba, ni da kaina ko zan ɗauki tsintsiya na je na share masa. Idan ko ban je ba, zan sa ɗaya daga cikin iyayenki yayi. Saroro Zahra ta kafin ta juya zuwa cikin ɗakinta da sauri. Mita take ita ɗaya kamar za ta cikanta, tana kisma sauran kwanakin da ya rage ta yi tafiyar ta makaranta. Ita gobe ma gidan Salma ko Hafsat za ta. Sai kuma ta tuna idan ta ce za ta ɗin sai Hajjan ta ce sai ta tambaye shi. Ita kuwa da ta tambaya gara ta haƙura da zuwan. Wannan kenan. Bayan kwana biyu, ana ya gobe za ta koma makaranta. Tana falo tana sake goge wasu kayan da za ta tafi da su a tamfofinta. Musaddiq jikan gidan ya sallama shi da Nuran. Hannunsu ɗauke da leda suka zuba gaban Hajja. Gashi in ji yaya zaki. Na yaya Zahara ne. Shi yana ina? Hajjan ta tambaya. Yana waje yana sallamar wasu baƙi ne. In ji Nuran yana hayewa saman kujera. Jika ce min idan ya gama ya zo, ina son magana da shi. Jin haka ya sanya Zahra a gurguje ta gama goge kayan nata. Ta miƙe za ta shige ɗaki. Ke, dawo ki kwashe waɗannan kayan daga gabana. Tana zumbura baki tana fushinta haka ta dawo ta kwashe ledojin. Ta ja su har cikin ɗaki ta samu waje ta jibge su ta shiga sabgarta. A gurguje ta leƙo saboda kiran da Hajjan ta ce tana masa. Bayan sun gama gaisa ta ce da shi, ƙarfe nawa za ka miƙa ta makaranta gobe? Dan ina son na ƙarasa haɗa mata abin da ya yi saura. Kansa ya ɗaga ya kalli Hajjin. Oh, ai dama ban nake kai ta ba ko? A sanda take babu igiyar kowa a kanta kuma ba matar wani bace ba ba. Bana son dogon magana, ka shirya gobe da wuri ka maida ta makaranta. Ya sani cewa ko da ya faɗi wani abin ma babu abin da zai janyo masa sai bala'in Hajjin, wanda ya lura da cewa yanzu wani bala'i ta koya. Motsi kaɗan za ta ce a neman mata tsoho da tsohuwar shi. Wannan kenan. To washe gari ƙarfe 8 da wasu mintuna ta gama shirin ta tsaf, ta shiga ta yi sallama da umminta. Sannan ta shiga sashen Abba babba, shi ma ta yi masa sallama, sannan ta wuce ɗakin mama. Maman Haidar ta mata sallama. Allah ya kiyaye hanya ya ba da ilimi mai amfani. Ta mika mata wata baƙar leda da bata san me a ciki ba. Hannu biyu ta sa ta karɓa ta mata godiya sannan ta fito. Tana takowa zuwa bakin mota tana kallon yadda ake sanya mata kayan bayan motar tashi. Shi yana zaune daga ciki ba tare da ya ko motsa ba. Tana tsaye har aka gama sanyawa sannan ta matsa ta buɗe gaban motar ta shiga a hankali. Ina kwana? Ta furta domin bin umarnin umminta. Bata ji ya amsa ba duk da ta ji alamun motsin fitar sauti. Dama kuma ba damuwarta bace bai amsa din ko kada ya amsa ma. Illa iyaka ta san cewa ta fita haƙƙin kuma ta cika sa nasiha. A hankali ya tada motar kana ya saisaita ya fice daga gidan. Kafin su bar layin ya sanya hannun shi gaban motar ya ɗauko waya sai ya kira ya sa ta a handsfree ya aje, bugu biyu aka ɗaga. Ka same ni a Nasarawa Sardauna Crescent. Daga aka yi katse kiran ba tare da ya jira amsar da za a bashi ba. Tafiyar kurame da takura daga wajen Zaharan ta mintuna da ba su gaza 20 ba ya tsaya ƙofar wani gini wanda ake gab da kammala shi. Kashe motar ya zare kiɗin ya fita daga cikinta. Ya kulle sannan ya jingina da murfin. Ita dai bata ce komai ba tana kallon shi ta cikin glass ɗin har zuwa sanda ta hangi shigowar ya Musti a Nafef na haya. Bata ji me suka tattauna ba sai dai ta ga ya mika masa kiɗin. Kana ya matsa daga jikin motar zuwa ginin gidan da ke gaban su. Shi kuma Mustapha ya buɗe motar ya shigo. Sai da ya rufe sannan ya ce da ita cikin tsokana. Sai matar babban yaya, Allah dai ya biya, matar soja marmari daga nesa. Harara ta watsa masa. Ka gaya musu ba mu haka da kai. Da dai ya Shamsu ne na san zai yi abin da ya fi haka ma. Don Allah ja mu je. Ni haka ma ya fi min daidai. Ta faɗa tana yatsuna, tana yatsuna yayin da Mustapha ya ƙirƙire da dariya. Ko kaɗan hakan bai bata haushi ba saboda ta san cewa inda shi ne zai kai ta babu komai cikin tafiyar face zallar takura har su isa. Wala Allah ma sai yayi ko ya gaya mata abin da ranta zai iya ɓaci. Sannan ta shiga ɗakin su kamar haɗin baki. Duka roommate ɗin nata suna nan har da sauran ma. Ihu suka saka suna kiran ga amarya ga amarya, bata tanka musu ba sai maharara da take watsa musu. Duk ku iya bakin ku wallahi, don har ga Allah har cikin zuciyata jin su ne silam su suka jaza mata komai. Sai dai ko kaɗan ba su ji gargaɗin nata ba, sai ma ci gaba da zolayarta da suke yi. Hindar ta ce, Ehem, ehem, ashe dai yayin da ake ta tunanin san bai da kirki, ashe dai ke ce zaki yub da abinki ake min hannunka mai sanda. Kicin kicin Zahra ta da ranta take aje jakunkunanta saman katifa. Kin ga Hindatu, idan ba so ki aji kanmu ba, ki aje wannan magana. I'm serious, bana son ta. Sai suka gama kiɗansu da rawar sannan suka ƙyale ta. Zuwa shegari ta gama gyara komai nata, bata ƙasa a gwiwa bata koma lectures cike da hazaƙa, karsashi da ƙwarin gwiwa. Sai dai haka nan ta samu kanta da taka tsantsan da mu'amalarta da mazan ajinsu, duk da cewa dama can duk wanda ya santa ya san tana da wannan zarrar. Amma yanzu taka tsantsan da kamewan ya ƙaru, tunda a da issues ɗin karatu yakan haɗa su, amma yanzu mawuyaci ne idan ba ya zama dolen dole ba. To bayan sati 2, ƙarfe 2 na rana suka fito daga aji. Sauri take tana Allah Allah ta isa ɗaki ta cire kayan jikinta ta samu ta watsa ruwa saboda zafi da rana. Tuni ruwan sama ya fara samuwa a wasu garuruwan kamar Lagos, Abuja da sauransu. Ya zuwa sannan Kano da Kaduna su ma suna saka ran samun nasu ruwan saman na farko. Tana tafi tana kiyastawa a ranta, akalla wannan satin tana son ta je gida weekend, don tunda ta dawo bata je din ba saboda kuma raguwar karatu da fara shirye-shiryen jarabawa. Tunanin za ta ɗauki kwana 10 kafin ta dawo, don yanzu san ba kasafai take jin daɗin zama tare da sayin datin ba. Taka tsantsan take, ba ta son wata matsalar ta sake kunno kai, sai dai duk da haka bata fasa gaya musu gaskiya ba, kuma alhamdulillah tana ganin hasken haka. Don da yawa daga ɗabi'un da ba su ɗauke su a bakin komai ba a baya, zuwa yanzu babu mafi yawa daga cikinsu. Tana gab da shiga ɗakin su, wayarta da bata jima da kunna ta ba ta ɗauki tsuwa. Sai ta ɗauko tana duba mai kiran, ya Shamsu ne. Ta ɗan ja tsaki tana murmushi tana rawa tana rayawa a ranta, wala Allah ya kira ta dai kawai tsokane ta ya kuma cakar da ita. Sai matar yaya, ya faɗa yana dariya, shi da Musti kusan sun soma sauya mata suna. Tun tana bala'i har ta gane zuga ta ma suke yi. Shi ma zaune ya aka yi? Hajja ita ta sa na kira ki, kuma sai an biya ni kuɗin katin da na ƙona. Kar ka damu, an gaya maka mu fuƙara'u ne irin ka? Ni na san kun girmi wajen, matar Aliyu Dabu ce fa. Mu ma a ci gaba da yi mana addu'a. Ya Haidar yana mana alƙawari, ofa ɗinmu tana nan zuwa a hannu. Kaga, ka ga yin saƙon hajjan ya Shamsu, ko ka ƙona katinka a bati wallahi. Na ga alama kin soma raina mu ni da Musti tunda aka ɗaura miki igiyar auren. To Hajji ta ce ta kasa samun ki. Ki shirya nan da minti 20 ina hanya, zan ɗauke ki na kai mata ke airport. Airport kuma me Hajji ke yi a can? Kin ga idan kin je kyaji, ni dai aiki na zan yi. Shikenan sai ka ƙaraso, ta faɗa tana kashe kiran. Sannan ta tura ƙofar ɗakin nasu ta shiga. Hindar ta samu tana zaune gefen gado riƙe da plate tana cin abinci, daga ita service da zanin atamfa. Da alama ita ma bata jima da shigowa ba. Zafi ya haukata ta. Sai Janet da ke zaune a ƙasa, ita kuma tana shan lemo. Tana ajiye jakarta ta musu sannu gami da zara mayafinta, sannan ta soma ƙoƙarin canza kayan jikinta zuwa na wanka. Hindar ta dube ta. Ga abincin ki fa. Ai Hindi ina jin sai na dawo zan ce. Yanzu ya Shamsu ya kira ni, Hajja ke nema na wai kuma a airport. Ko lafiya? Hindin na kai lomar abinci bakinta ta amsa masa. Lafiya mana. Da dai asibiti aka ce shine zaki tsammaci ba kalau ba. Haka ne, ta faɗi tana sanya hijabin ta game da ɗaukar shower gel ɗinta ta nufi ban ɗaki. A gurguje ta shirya cikin atamfa riga da skirt sun yi mata matuƙar kyau da amsar jikinta. Tana fesa turare kiran Shamsu ya shigo. Ki sauri don Allah, Hajja na ta azalzala ta fa. I'm coming, ta faɗa tana jefa wayar a jakarta gami da ƙarasa ɗaura agogon hannunta. Ta zura takalminta tana rataye jakarta. Hindatu ta ce, wannan kwalliyar kyanta zakin maza aka yi wa ita. Ba ki ga yadda kwalliyar ta amshe ki ba. Sai yaushe kenan? Harara ta jefa mata tana gyara eyeglass ɗinta wanda ta soma amfani da shi kwanan nan. To ba shi aka yi wa ba sai yaya? Idan na daɗe awa 3 shi da ya kai ni shi zai dawo da ni saboda jibi zan wuce gida. Ban kuma gama shirya kayana ba. Zan je da su gida na canza wasu. Dariya ta yi, ai kenan, Allah ya haɗa ku a hanya. Ya ɗauke a barsa in ga ta tsiya. Anyway, sai kin dawo, in ji Janet. Ki gaida Hajja, Hidayatu ta faɗa ita kuma tana dariyar magana Janet wadda Zahra ke ta aikawa saƙon harara. To za ta ji, ta faɗa tana fita da ɗan hanzari don ta san halin ya Shamsun da shegen ƙorafi. Suna tafi a mota suna taɓa hira, duk da yawanci duk tsokana ce yake mata kamar yadda ya saba. Kusan haka halinsa yake, sai dai idan ba a haɗu ba. Ba yadda bata yi da shi ba ya gaya mata me ke faruwa ba, ya ce shi ma bai sani ba. Yana gida aka ba shi wannan umarnin, idan ta je ta gani. Sai ta shiru kawai tana ɗan nazari a zuciyarta. Babu jimawa suka fito filin sauka da tashin jiragen sama da ke garin namu na nan Kanon Dabo.
Kai tsaye ya mata jagora, tana biye da shi har zuwa inda ya ce mata Hajjan na can a zaune. Tun daga nesa ta hangi Hajjan, gefenta mama ce da Umma matar Abba Yusuf. Daga ɗaya side ɗin kuma Abba babba ne da Abban tsakiya, gabanta ne ya ɗan faɗi kaɗan. Ta ambaci sunan Allah a ranta, sannan ta ƙarfafa wa kanta gwiwa ta isa inda suke. A ladabce ta gaida kowa, idanunta na karanta fuskar su, babu alamun tashin hankali ta tare da su. Sai ma farin ciki da ta karanto kan fuskar kowannensu, da alamu kuma tafiya ce ta kama su, don akwai traveling bag tare da su. Ta gasa tambayar kowa har sai da ta zauna kusa da Hajjan tata. Hajja, sai ina kuma haka? Ko bana an yi kira ne, Allah ya za a koma umara, ta faɗa cikin sigar tsokana, baki ta ɗan taɓe. A'a fa, duk da ita ma umarar muna saka ran nan da ba daɗewa ba, insha Allah. Amma yanzu dai yayan ku ne bikin ƙarin girman saita shine ya aiko mana da katin, za mu same shi can Abuja. Ta gane sarai kan wa take magana, sai ta ɗauke kai cikin sigar bagarar da zancen ta ce, shi ne takanas kika sa aka ɗauko miki ne? Yanzu Hajja ba za mu iya yin sallama ta waya ba? Sallama da wa? Ai da ke za a tafi, ki ma na siya miki naki tikitin, tafiya kawai ta rage miki. Da sauri ta dawo da dubanta ga Hajja. Tafiya kuma ina? Au, baki ji bayanan da na miki ba ɗazu? To can Abuja inda za a yi bikin. Wani gumi ne ya yanko mata ta tsakiyar bayanta. Wai me yasa Hajjan ke son ta dinga yarfa ta ne? Banda yarfawa tsakanin da Allah kawai sai ta ja ta gayyar soɗi, haka ake yi. Yanzu tana magana kuma sai cibi ya zama ƙari. Gashi ba su kaɗai ba ne ba a wajen. Akwai mama wanda tsakani da Allah tana jin nauyinta. Don tsaf Hajjan za ta iya mata terere ta barta da kunya. Amma sai ta yanke bar ta gwada tata dabara. Banda abin Hajja, haka ake tafiya gaba gadi babu shiri babu sanarwa? Shegege Hajjan ta kalle ta da alamun babu nasara a zancen Zahara. Wani shiri kuma? Duk wani shiri kwa yi shi tare da mijinki. Idan kuma ta kayan sawa ne, ga sunan, takanas na kira Ilham ta haɗa miki duk abin da ta san ya kamata. Sai kuma me? Shiru Zaran ta tana duban yar trolley ɗinta karama wadda takan ɗauka lokaci zuwa lokaci. Cikin ranta tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga sannan bata sake magana ba, sai kawai ta ja bakin ta tsuke. Illa wayar ta da ta ciro ta tura Hindu text na cewa ba za ta dawo yau ba. Ta kula mata da lamarinta, ko da wani abin zai taso daga gobe zuwa jibi ta shaida mata. Daga haka ma sai ta kashe wayar gaba ɗaya, ta zuba sarautar Allah idanu gami da hasashen yadda komai zai wakana. Ita dai ta san ba su haɗa inuwa ɗaya da Haidar, amma ta ƙarfi da yaji alo tsiya alo dancin Hajja ta kaife sai sun jiƙa kanwa guri, sai sun jiƙa kanwa guda da shi. Ita sam ba ta ƙaunar wannan girman kan nashi da ji da kan nasa kamar wani mace, macen ma saraki. Yar kallo kawai Zahra ta koma tun daga shigar su jirgi zuwa saukar su. Tsoron ma da aka ce akan ji a hawa jirgi karon farko ita bai wanda dame ta ba, saboda idan inda za ta tafi ya fi komai damunta a ranta. Ji take kamar ta rufe ido ta buɗe ta ganta a makaranta. Suna sauka tun cikin airport ɗin Abuja aka tare su. Wani matashi sanye da kakin soja ya musu jagora zuwa wata galleliyar sabuwar mota wanda kallo ɗaya zaka mata kasancewa sabuwa ce da gaske. Shi ya buɗe musu duka suka shiga, ya shigar da kayan su boot, sannan shi ma ya shiga. Gaishe sai so mai da tatacciyar Hausa Safiyo, bisa ga dukkan alamu dan arewa ne Bahaushe, yayin da girmamawa sa gare su ke nuna ya san ko su ɗin su waye a wajen Aliyu. Sai da suka gama gaisa sannan ta yada motar suka fice. Yayin da kunnuwan Zara ke biye da su, tana jin yadda suke hirar su. Abba babba na nuna musu wasu guraren da ya sani cikin Abuja idan sun zo wucewa ta wajen. Tafiyar wajen minti 33 ta sada su da unguwar da suka nufa. Unguwa ce da ke cike da tsari da gine-gine masu ban sha'awa. A hankali direba ɗin ya ce, Oga ya ba da umarnin a sauke ku a sabon gidansa. Akwai duk abin da kuke buƙata. Wani uzuri ya riƙe shi, amma nan ba da jimawa ba zai iso ya riske ku a gidan. To ba matsala. Ya kira ni bayan mun sauka ai, mun yi magana da shi, cewar Abban tsakiya. Kai matashin ke gyaɗa sanda yake yunkurin tura motar tasu cikin madaidaicin gidan da ke ɗauke da matsakaicin ƙawataccen gate. Bayan mai tsaron gate ɗin shi ma da ke sanye da kaki ya buɗe musu gate ɗin. Wata madaidaiciyar rumfar adana motoci ya shiga, ya faka motar kusa da wata mota da ke a rufe ruf, da alama ita ɗin ma sabuwa ce. Zaka gane hakan ko ta iya tayoyinta ma. Masha Allah, masha Allah, kawai kowa ke faɗa saboda yadda gidan ya tsaru ya kuma ƙawatu, duk da cewa ba wani katon gida ba ne ba, sai dai yana da yalwa daidai misali. Akwai haraba madaidaiciya wadda ke ɗauke da wata rumfa ta bunu da wasu irin kujeru ƙasanta da tebura saboda ɗora kofuna da lemuka. Akwai balcony mai kyau da wasu irin kujeru guda huɗu da wani irin ƙarfe da aka zube a cikinsu. Baya ga furanni wanda ta cikin sa balcony ɗin zaka isa falon gidan.
Wanda ya ɗauki set ɗin kujeru biyu, sai dining area daga ɗaya ɓangaren. Akwai gajeren corridor wanda ke ɗauke da ɗakunan bacci guda biyu da ban ɗaki a tsakiyarsu. Duk da kowane ɗaki yana da ban ɗaki, uwa uba kuma akwai wani safayar ɗaki a cikin falon. Akwai ma'aikata maza guda biyu da suka tadda cikin gidan. Ɗaya shine kukunsa, ɗaya kuma mai gyara falon gidan da banɗakuna, banda bedroom ɗinsa. Ɗakin da ke cikin balcony ɗin na aka buɗe su Hajjan, yayin da su Abba Babba kuma aka buɗe musu na ainihin falon. Masha Allah, gaskiya gaskiya ne wannan gida sai dai fatan alheri, Allah ya sa an shiga a sa'a. Umma ta faɗa tana kallon kowane bango na ɗakin da aka ƙawata da wasu fitilu da fenti mai kyau. Ga kuma ƙyallin sabunta na haska ɗakin, ya ƙara masa wani haske mai kyau. Tunda ta samu gefen ƙatuwar katifar da ke yashi a ɗakin, bata ce ofan ba. Duk hirar da suke ta yi a tsakanin su nata idanu. Abu ɗaya ta yi shine ta shiga ta yi alwala bayan sun yi tasu. Hajja kuma ta haɗa da watsa ruwa don ita akwai ta da jin zafi. Duban Zahra ta yi sanda take fitowa daga ban ɗaki tana ware mayafinta za ta lulluɓe jikinta don yin sallah. Ban ga alamun wanka a tare da ke ba, ko kina nufin yadda muka taho a haka zaki zauna? Sosai Hajjan ta bata kunya. Ta saci kallon Umma da ke sallah, kana ta mai da dubanta ga Hajjan tana kyaɓa fuska ƙasa ƙasa tana mata ƙorafi. Au, yo ni Allah na tuba, Hadiza ba uwata ce? Ki koma ki wankan ki, kin ji ko? Sauri ce kawai ta tada sallah don ta san idan ba hakan ta yi ba Hajjan ba za ta ƙyale ta ba. Kafin ta gama sallar Ummi tun ta gama, sai ta tattara abin sallar ta fita daga ɗakin, da alama ita ma nauyin take ji. Hakan ya baiwa Hajjan damar tsigale Zaharan ta, sai dai ta yi kunnen uwar shegu da Hajjan. Tatin ɗinta ma take abinta har ta gaji ta haƙura. Kafin sauran su yi wanka su huta, tuni an cika teburin gidan da nau'ikan abinci kala-kala. Cikin girmamawa da gurɓatattar Hausarsa yake shaida musu an gama komai, su ci su abinci yake jira. To to, sannu da ƙoƙari yaro kaji, Abba Babba ya faɗa. Sai ya murmushi cikin girmama ya ce babu komai. Ganin an kusa sallar la'asar sai suka yanke su yi sallah dukkansu a jam'i, sannan su zauna cin abinci don ba su ga masallaci nan kusa ba. Haka kuwa aka yi, abban tsakiya ya ja su sallar suka idar, sannan suka hallara kan dining ɗin. Ita dai Hajja mita ta soma kan ba za ta ci abinci kan teburi ba, don haka Zara ta ɗiba mata nata ta shimfiɗa mata ledar cin abinci a ƙasa sannan ta aje mata. Yauwa, yanzu na ji batu. Ke ya kika samu waje kika zauna? Ta ce da Zahra wadda ta koma saman kujera ta zauna maimakon ta koma wajen cin abinci. Na ƙoshi, ta amsa mata ciki ciki. Ungwana, ta faɗa ta watsa mata da uwa. Sako ki ce tun ban ci mutuncin ki ba. So masakuwa ta daidai sanda karar buɗe gate ɗin gidan ta riske su. Ba jimawa sai ga biyu cikin yaran gidan suna shigowa da kayayyakin amfani na gida suna jibgewa. Suna kammala muryar sallamar ta cika falon. Hakan ya sanya Zara janye yatsunta daga abincin da take ci din. Saboda ji take kamar zai mata kallon makwaɗaiciya saboda zuwan gayyar soɗin da Hajja ta janyo mata. Bugu da ƙari ta tilasta mata cin abincin gidansa wanda ita san bata so hakan ba. Sai dai da suka gaisa a tsaitsaye ma ya nuna akan uzuri yake, don ko nuna ya ganta cikin falon bata ga alamunsa ba akan fuskarsa ba. Ya tambaye su zai koma sai wajen dare zai sake shigowa. Yanzu ma ya tsaye da wasu abubuwan ne ya zo ya ga isowarsu lafiya. Idan da abin da suke buƙata su yi magana. Addu'a suka masa da fatan alkhairi, ya miƙe yana musu sallama cikin kuzari da hanzari irin na namijin soja. Taku biyu ya juya ya fice daga falon. Zara ita ta gyara komai da suka bata. Sabu Babba suka buƙaci fita gari wajen wasu daga cikin mutanen da suka yi harka da su. Sai ga direba ya taso da hanzari. Motar da aka kawo su cikin gidan ya buɗe musu ya ce su shiga. Oga ya ce duk inda za su ya kai su. Hakan ya musu daɗi da kuma sauƙi. Cikin gida su ma hirar suke yi abin su. Zara ce kawai ta shiga ɗaki ta kwanta saboda gaji da take ji a jikinta. Bata farka ba sai na gab da sallar magariba. Ko da ta leƙa falo duka suna can sun ɗaura alwalar sallah. Da alama su Abba ma sun dawo. Ga mamakinta sai ta gaya musu idanu ta fiddo ta ce, "Kai, yaushe ka zo?" Sanda kika yi nisa a duniyar bacci, yarinya ta ja ɗaɗɗan gida. Ya amsa yana dariya game da sauke hannun rigarsa da ke tattare. Shi ma da alama alwala ya ɗaura. Da idanu ta masa nuni da mama da ke wajen. Dariya ya gimtse ya ɗan matso inda take. Yaushe aka fara kunyar mama? Kunyar mama wai haka? Anya kuwa ba a fara yi da ɗanta ba? Tabbas da za ta iya duka da ta kai masa. To amma saboda ba halin haka sai ta bi shi da harara, shi kuma ya fice yana dariya yayin da ta koma ciki ita ma ta soma haramar sallah. Sai bayan sallar isha sannan ta shiga ta yi wanka, ta dawo ta jawo jakar kayanta ta buɗe. Da ɗaya da ɗaya take duba kayan da Ilham ɗin ta haɗa mata. Gaba ɗaya haushin duniya ya cika ta, tabbas da Ilham na kusa da ita sai ta mamake ta. Gaba ɗaya riga da siket ɗinta wanda ba ta saka sai ta ɗora after dress a kai.
Su ta sako mata, sannan babu bra ko pant a ciki. Sai kwara ɗaya gefe ɗaya ta je ta ɗebo mata kayan bacci cikin wanda ta fara tarawa a baya sanda take saka ran aurenta tare da 'yan uwanta. Lalle yarinyar nan ta raina ni, Allah sai ta raina kanta. Bari mu je gida, ta faɗa tana cire daga cikin kayan baccin. Dogon riga ce wadda kaɗan ya rage ta isa idon sawunta. Ita kaɗai ce mai dama dama, sai ta ɗauki aron hijabi ɗaya daga cikin hijaban hajjan ta zumbula bayan ta shafe jikinta da turaruka kamar yadda ta saba duk sanda za ta yi shirin bacci. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.